Alaikum malam, tambaya ta shine mutum ne ya tashi da asuba ya yi mafarki kuma ya zubar da mani, shi zai iya yin alwala ya yi sallah saboda sanyi? Kuma yana tunanin in ya wankan janaba zai iya haifar masa da rashin lafiya, sai ya bari in rana ta fito ya wankan janaba. Dama abinda malamai suka ce, idan mutum yana da janaba kuma ana tsananin sanyi, kuma ya ga cewa idan ya wankan nan ɗayan abu huɗu zai faru, in ma hudusul marad, zai fara maka da ciwo, da baka da ciwon amma sakamakon wankan zai sa ka kamu da mura, au ta'khur bur'ihi, ko kuma akwai ciwon amma in ka sake zuba ruwa, maimakon ka wanke a warke a kwana 2 sai ya kai ka kwana 4 ko 5, kaga ya ƙara maka amfani da ruwan, ya ƙara jinkirin warkewarka. Ko kuma hudusi au ta'khur bur'ihi, ko ya kawo jinkirin warkewa, au ziyada, ko kuma ciwon ya ƙaru. Ciwon da kaɗan ne, murar taka sama sama ce, amma zuba ruwan sanyin zai sa ya ƙaru, ko kuma ma ya barazana ga mutuwar mutum baki ɗaya, kamar yadda ya faru ga wani sahabi, janaba ta same shi kuma ya ji rauni a filin daga, sai ya yi wanka. Da ya yi wanka da ruwan sanyi, bayan ya nemi fatawa cewa ya zai, suka ce labudda minal gusuli, komai sanyi komai rauninka sai ka yi wanka. Da ya wanka, tsananin sanyin kamar kankara yake zubawa kan ciwon nan, saboda haka sai ya zama ya mutu. Suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, an mun wani fatawa ma ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qataluhu qatalahumullah, ala su'ilu hina lam ya'rifu fa inna ma shifa'ul iyyi su'al. Annabi ya musu faɗa akan fatawar da suka yi masa wacce ta bayu ga mutuwarsa. Amr bin al-As, Abdullah bin Amr bin Abdullah Amr bin al-As, shi ma ka ta faru gare shi, yana fatawa cewa ana sanyi, domin sanyin can ya ninka na nan ninkin ba ninkin. So da haka suka ce kawai ya je, shi bai ma nemi fatawa ba, ya je sallah haka. Da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi alaihi salatu wasallam ya tambaye shi, ya kana da janaba ba kai wanka ba kai sallah? Yace ya Rasulullah, tsananin sanyi yake, kuma na ga idan na zuwa kaina ruwan sanyi zai iya halaka ni, kuma gashi Allah ta'ala ce wala taqatulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Da haka sai na taimama. To wannan shine malamai suka gina akan wannan cewa idan akwai hatsarin cewa za a fuskanci wannan matsala, mutum ya taimama ya yi sallah, in ya so daga baya sai ya zo ya wanka. Wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Malam, tambaya ta nan ita ce, shin ya halatta mutum ya iyakance cewa a kullum zai yi istighfari guda 500, dogaro da hadisin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana istighfari sama da 70 a kowace rana? Ba laifi ba ne ka yankewa kanka cewa za ka dinga yin istighfari 10,000 ko 20,000 ko 100,000. Abinda ba a so ka ce kowa sai ya yi haka. Amma in kai ka ɗaukar wa kanka, kana da lokaci, kana da dama, kaga kawai zaman hira ake da zaman yi da mutane da gulma da zaman siyasa, wancan ya ci, wancan ya faɗi, wancan namu ne, wancan ma, ka ce kawai kai bari ka ɗora ma kanka istighfari, kai zaman ka a gida kai ta istighfari, kuma ka ɗauka kanka adadin da zaka dawwama a kai, wannan babu laifi. Amma ka ce kowa ya haka shine matsala. Ka ce kowa sai ya yi haka yadda kake, a'a. Ko sahabbai akwai waɗanda suke ɗeba wa kansu wata ibada. Yanzu Abu Huraira kullum sai ya yi subhanallahi wa bihamdihi 12,000. Kullum sai ya yi 12,000. Aka tambaye shi ya ce ai ko mutuwa ko kashe na aka yi, diya ta dirhami 12,000 ne. To shi yasa kullum nake neman Allah ya fanshe ni daga wuta ta hanyar subhanallahi wa bihamdihi sau 12,000. Ma'ana kullum ina miƙawa a cikin akawun ɗina na lahira abin da zai zama daidai ga fansata daga barin shiga wuta. Da kaga wannan ijtihadi ne. Domin mutum ijtihadi shi kansa ba wai caye kowa ya haka ba, ba wani ya ɗorawa ba, a'a shi yake yi. Duba liman waje da fi sahifatihi istighfaran kathira. Annabi sai ya ce madalla ga wanda ya samu istighfari mai yawa. Da zaka shi istighfari ba a ce kai iyaka kaza ba, wannan labari ake bayawa, ba Annabi caye ku yi 100 ba, ko ya ce ku haura 100 ba, caye ku yi istighfari. Ina yin istighfari 100 ko fiye da 100, ko a gurin zama ɗaya ma Annabi sai ya 100. Rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Zama ɗaya, a can ya zauna ya 100, a can ya zauna ya 100, a can ya zauna ya 100, so ɗarin ba ta da iyaka. Wani kuma ya ce maimakon ka wa kanka iyaka kuma ka ɗauki alwashi akan haka ka zo ka kasa, ƙara ka bar abun a buɗe. Yau in kana da zaka iya 1000 kai, in zaka iya 100 kai, in zaka yi tayi kai, kakka wa kanka wani iyaka ka ce lalle ranar da kake da nishaɗi sai ka yi 10,000, ranar da kake ba nishaɗi ka yi 5,000, ka yi 1,000, ka yi 50, kama yi ba lissafi. Wasu ka ce a'a, kan ma ka ɗora wa kanka lissafin adadi, kawai kai ta yin istighfari babu iyaka. Shi wanda kake dan shi ya san nawa kai.
Kai ba sai ka san nawa kai ba, saboda wata ran sanin nawa kai ɗin nan zai iya sa maka takama ka ce na yi miliyan kaza, kuma Allah ba ruwansa da wani miliyan miliyan, sai ya rushe ta in ka sa fariya a ciki. To wannan shine dai, amma na ƙarshe ne ina ga yafi mutum ya dinga istighfari ba iyaka, kai ta yi astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ko baka ƙirga ba, wanda kake dan shi, shi ya ƙirga maka, zaka je ka tarar da ladanka a wajen Allah in dan shi kai. Wanda ce don Allah a yi mini bayani akan sallar nafila da kuma lokacinta, domin muna yin sallar nafila ba a lokacin da ya dace ba. To lokuta shida ne kaɗai aka hana nafila. In ba wannan lokutan ba, kowane lokaci kana iya yin nafila. Ita kuma nafila ka san akwai mutlaqa, akwai muqayyada. Akwai nafila mutlaqa wacce ba ta da iyaka, ba ta da adadi, ba ta da lokaci, duk sanda ka samu dama kai ta yin ta sai ka gaji ka huta. Akwai kuma nafila muqayyada da adadin muayyan, kamar huɗu kafin azhar, huɗu bayan azhar, biyu kafin azhar, biyu bayan azhar, huɗu kafin azhar, biyu bayan azhar. Kaga wani an masa kaidi: huɗu kafin al'asar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha, biyu kafin sallah asuba. Waɗannan su ne, ko bayan sallah, kafin sallah asuba. Yes. Lokutan da aka hana yin nafila a cikinsu guda shida ne. Guda biyu masu faɗi ne sosai, shine bayan la'asar har sai rana ta faɗi, bayan asuba har sai rana ta fito. Wannan lokaci ne mai faɗi guda biyu wanda aka hana yin nafila a cikinsa. Akwai kuma lokuta tsukakku guda uku, su kuma tsukakku ne, ‘yan kaɗan ne, amma an hana nafila a cikinsu. Shine daidai lokacin da rana za ta fito, da daidai lokacin da za ta faɗi, da kuma daidai lokacin da ta zo 12 daidai, tana tsakiya, ba ta yi nan ba, ba ta yi nan ba. Don a lokacin masu bautar rana a lokacin suke mata sujjada. To kada kai sujjada a ɗauka ko koyi kake da su. Ba dan wannan kamar saddu zari'a ne, toshe kafa ne. Kai zaka wa Allah ne, amma kuma tunda wani yana wa wani Allah a lokacin, wanda bai sani ba sai ya ɗauka cewa kai ma kana yi ne tare da shi. Ka ce ba zan dinga nafila ba sai rana za ta faɗi, amma nafila kake ta yi har ta zo lokacin, ko nafila kake ta yi har, amma ka ce ba zan nafila ba sai daidai rana za ta fito, ba zan yi nafila ba sai daidai rana za ta faɗi, ba zan yi nafila ba sai daidai tsakiyar rana. Kuma a lokacin hina yasjudul har kuffar, kafirai suna mata sujjada a lokacin. To kaga sai a zama ka bi su a cikin al'adarsu. Lokacin ɗayan kuma na shida, Shek Albani ya kashi a cikin Tamamul Minna, shine bayan kayi raka'atul fajri. Ka san wasu kan zo masallaci su jira liman bai fito da wuri ba, to sai ga wani ya tashi yana ta nafila. Ita raka'atul fajr zaka iya mai da tahiyatul masjidi idan baka yi ta a gida ba, in ka zo sai ka mai da tahiyatul masjidi. In kuma ka yi ta a gida, in ka zo sai ka yi tahiyatul masjidi. To da ka yi tahiyatul masjidi sai ka zauna, ba za ka tashi ka ce ai tunda liman bai iso ba bari ne ta nafila ne ta nafila. Yin nafila a lokacin shi ma na cikin guraren da ba a ce ka ai ba, ba a ce ai ba, amma ko ba a samu wanda yake yi ba. To shi yasa ya zama lokuta guda shida da ba a yin nafila a cikinsu. Wani ya ce Allah ƙara malam lafiya da imani. Malam, ina so a ƙara min bayani akan wankan juma'a, domin na ji wani malami ya ce wankan juma'a shine ka sa soso da sabulu ka wanke jikinka tas, shine wankan juma'a, amma ba wani keɓantaccen wanka daban ba. Tabbas akwai nassi da ya nuna haka. Wataƙila malamin ya ɗau nassi ɓangare ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci ran juma'a, sai ya ga, kasan da yake juma'a da rana ake yin ta, kuma sannan da safe ko ya fita kasuwa, wani ya tafi gona, wani ya tafi fawa, wani ya tafi haƙar ƙasa, wani ya tafi kaza. So aka zo masallaci, kowa daga wajen sana'a sai taho masallaci. To da aka haɗu ɗin nan, wani daga mahauta yake, wani daga kwaɓar ƙasa yake, wanda kaza yake. To sai ya zama gurin sai ya kaure da hamami. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wankan juma'a wajibi ne akan dukkan musulmi. Kaga an duba wannan illar, za ga kenan dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wanka saboda a taho masallaci da tsafta, a fito masallaci da kwalliya, a fito masallaci da a sa turare, ai wanka, a sa turare, a sa tufafi masu kyau, a zo, tunda kamar idi ne, idi ne ma na sati sati. Kaga bai kamata ka zo idi da kazanta ba. To wanda ya duba wannan illar, kaga zai ce kenan wankan juma'a ana yin sa ne domin a kau da kazanta da dauɗa, da haka da sabulu da soso da ko duk abin wanka za a yi. Wanda kuma ya duba hadisin da ya ce manikta sala yawmal juma'atu guslal janabati, Wanda ya wanka ranar Juma'a kamar wankan janaba. To kaga wankan janaba shi kuma yana da kaifiya muayyana keɓantacciya. Haka sai malamai suke ganin wanka ɗin akwai wanda ko da tsafta ka tashi Juma'a fes kake, to inda zaka taho Juma'a kai wanka. Wannan wankan sai ya zama wanka ne kawai na sallar Juma'a ko na ranar Juma'a. In ko kana da datti, to ya fi zama wajibi a kanka kai wanka domin ka kauda dattin nan. To kaga in ka dubi ɓangare ɗaya zaka ce eh, lalle wankan nan ana yin sa ne da soso da sabulu domin a kauda kazanta. In kuma ka kalli ɓangare ɗaya ka ce to ko baka da kazanta zaka yi wankan nan domin sallah ake wa wanka don a taho cikin tsafta da waye. So kowane biyun zai iya shiga ciki. In mutum akwai datti a jikinsa, ai kaga ba zai je kawai ya yayyafa ruwa ya fito ba. Na'am, sai ka sa soso da sabulu ka cuɗi wannan dattin da wannan daudar da wannan ƙazantar da wannan wajen sana'a taka da kaje kai butu-butu. Kawai ka zuba ruwa yadda ake wankan janaba ka gugurza, ai ka sake tada ƙazanta ne. So da kana buƙatar sai ka sa sabulu da soso ka yi wanka. In ko ba ka da ƙazantar, to sai kai wankan kuma irin na yadda ake wankan janaba, kawai shaf shaf ka zuba ruwa a jikinka ka ci cuɗa. So wannan shi ne jam'i tsakanin ruwayoyin guda biyu. Shi malamin ya maka fatawa ne da ruwaya ɗaya maimakon ya jam'i tsakanin ruwayoyin, shi yasa ko kuma wataƙila iya abin da ka gutsuro kenan, wallahu alam. Menene hukuncin saurayin da yake son wata amma yarinyar tana son sa, mamanta ma haka, amma baban yarinyar yaƙi? Akwai matsala. Ai baban yarinyar ya kamata ka fara shawo kansa tunda shine wali. Kai ma ai kai ganganci da zaka fara neman yarinya ba da izinin mahaifinta ba. Kuskuren da kuke yi, sai ka ga yarinya a hanya sai ka fara neman aurenta har ku shekara 1, 2, 3 babanta bai sani ba. Kamata in dai da gaske kake, kuma ku abin da yasa ba kwa so iyaye ku sani saboda ba a shirye kuke ba. Da za ta ce maka ka turo wajen babana sai haka. Kina ji ko wato da ba fa ɗan sakandare ne ko ɗan jami'a ne yanzu ya fara, kwabo ba shi da shi. To ka ganye je ga iyayensa ma, shi ba zai iya tunkarar babansa ba balle tunkari baban yarinyar. Domin babanka ya san shi yake baka tuwo, baka ma fara ci da kanka ba, shi yake baka tuwo, shi yake baka sabulun wanka, kuma ka zo kai masa magana aure, kai ka isa? To kaga ba za ka so babanta ma ya sani ba. Shi ko babanta yana can yana nasa shirin, bai san kuna naku shirin ba. Shi yana can yana nema yarsa mutum nagari mai sana'a mai mutunci wanda zai riƙe masa ya da kulawa, kai kuma nan kana nan kana ta application kana tura mata abinan makalmomin daɗi, duk ka ruɗi yarinya amma ba ka da kokobo. Amma duk application ɗin da ka gani na mai hoton heart duk ka kwafa ka sa a wayarka kana tura mata na safe da na yamma. Tunda wani application ɗin sai ka ga ya zo da text message guda 1000, duk na soyayya ne, romantic test wane ne, test wane ne, ga su nan iri iri. Sai mutum ya kwafa ya ajiye a wayarsa. Dama kawai downloading za ka yi daga Apple Store, sai ya zo ya ta tura na safe da yau, duk ka ruɗe yarinya. Duk wannan maganganun dama ba naka ba ne, ko duk maganganun nan ba gaskiya ba ne. Amma ita kuma mace, ita komai ka gaya mata ta ɗauka gaskiya ne. To sai an ce fito a yi aure, reality kenan. Sai ko mutum ya zama bai shirya ba. To ya babanta zai karɓe ka a matsayin baka shirya ba? Babanka ma bai karɓe ka a matsayin baka shirya balle babanta. To kaga shi yasa ake samun matsala. Shi yasa mutum ya san bai shirya aure ba. Lokacin da muke hadda Alkur'ani, nasiha farko da malamu ya mana ya ce kakwai budurwa tana zubar da hadda. Ba ruwanku da budurwa, ku je ku yi karatun ku kawai. In lokacin yayi, lokacin auren yayi, sai a yi. Ko ka neme ta ko ta ganka ta ce ustaz ina son ka. Amma lokaci bai ba, sai ka ɓata wa kanka lokaci, ka ɓata mata lokaci, kuma inda kake son ka kai baka kai ba. Ka zo ta hana ka tilawa, kana ta tunanin wata yarinya, kuma ƙarshe ba matarka bace. Dan da irin waɗannan masu zungure da soyayya mai dogon zango ɗin nan, mafi yawa suke abin nan, me ake kiransa? Late comer yake ɗaukewa ya basu. Late comer shi yake ɗaukewa ya basu. Shi ya zo a shirye da kuɗinsa da gidansa da mutuncinsa da sana'arsa da aikin yinsa, da ya zo ca zai yi aure. Kai kuma kawai application kake da shi na tura soyayya. To shine matsalar. Saboda haka ni na goyi bayan babanta da ya hana ka, domin ya san baka shirya ba.
Ko baka tura babanka gemu da gemu sun je sun haɗu da juna ba. Yanzu shawarar da zan baka, ga ya babanka za ka yi aure. In dai har babanka ya amince, to zai nemi babanta, sai a je a yi mai gemu da gemu. Su ne magana ta gaskiya. Gemu ya haɗu da gemu shine magana ta gaskiya. Ka tura babanka mai gemu ya je samu babanta mai gemu, gemu da gemu su yanke magana. Amma baka shirya ba, kawai ka ɓata kanka lokaci, ka je ka ci gaba da karatunka kawai, ka bar wannan magana. Malam, tambaya ta ce, menene yafi kamata mutum ya yi a ranar Juma'a idan mutum ya je masallaci da wuri kafin liman ya zo, da yin sallar nafila ko karatun Qur'ani ko kuma yin salatin Annabi? Duka uku. Kai nafila, kai karatun Qur'ani, musamman ka karanta Suratul Kahfi, sannan ka shagala da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ukun duka ka yi su. Tambaya ta biyu, mai ingancin karanta wannan addu'ar buɗe sallah, Allahu akbar kabiran, sau uku? Eh, ana yi, amma a sallar dare haka fi Sheikh Albani haka a cikin Sifatu Salati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wasu malamai sun ce ba laifi hatta a nafilan ma, a sallar farilla ma ana iya yi, amma dai ya zo ne a cikin sallar dare ta nafila. Mutum sai ya buɗe ta kamar yadda ake buɗe subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib, allahumma naqqini min khataaya kama yunqqa as-thawb al-abyad min ad-danas, allahumma ghsilni min khataaya bil ma'i wath thalji wal barad. To ita ma nan Allahu akbar kabiran, Allahu akbar kabiran, Allahu akbar kabiran, subhanallah, alhamdulillah, sai ka buɗe sallah da ita. Suna ma da yawa. In ka duba cikin Hisnul Muslim akwai addu'o'i da yawa na buɗe sallolin dare kala kala, izu wajhatu wajhi, suna nan da yawa. So Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wala hawla wala.